Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Hatsabibin Tsibiri, kashi na 24. Gimbiya Lina, ki taso mu tserar da jama'armu. Tafi da su dajin Kabobo, zan biyo bayansu. Ba za su bi ni ba idan har ba ke ce kika sanar da su ba. Miƙewa ta idan ba su umarnin su Buda, amma sai ta hango wani duhu ya doso inda suke. Hakan ya sa ta daka tsalle ta riƙe hannun Buda. Sai jinta ta yi a hannun tsoho madubi. Kafin ta magana ya hura mata iskar bakinsa, idanunta sun kulle tare da sakin hannun Buda. Ya koma ƙasa. Tana jiyo ihunsa, amma ba ta da halin taimakonsa, saboda yadda jikinta ya sake tare da kullewar magananta, wato idanu. Mun gai. Shiru ya ratsa ɗakin, zuwa can motsin Mamma ya katse shirin. Suka yi kanta da sauri ganin tana jijjiga game da fitar da magana mara sauti. Sai jikin Nera ya saki, ta juya baya tana faɗin, "Yaya, je ka karanto mata kalmar shahada. Mamma lokaci ya gabato." Me kike nufi da kalamanki, Nira? Hannunsa ta kama, muryar tana rawa ta ce, "Ni likita ce, wacce ta ga mutuwar jama'a masu yawa. Tuna hango mama lokacin ta yayi. Kai mata abin da na ce, ko ahida ce ta amsa zunubanta su wanku, sai abin da ba a rasa ba irin namu da ba zan yafe ba." Matse hannunta ya sai da ya ƙara, ya ce, "Kada ki sake ambatan rashin yafiya ga bawa, saboda ke ma kina son Allah ya yafe miki tarin zunuban da baki san san da kika aikata su ba. Kamar da irin wannan kamshin da kike shafa yake fita, alhalin a bayyane yake haramun ne." Allah na tuba. Good. Ya zare hannunsa tare da isa wurin Mamma. Ta saitin kanta ya tsaya so mu ambata mata kalmar shahada. Bata amsa ba, ya sake, shi ma shiru. Sai gurnani take zuba tana juya kai gefe da gefe. Sanda ya ambaci na ukun sai ta tashi zaune ta kai wa kirjinta duka tare da sakin wani goron numfashi wanda ya tsorata Sadauki. Ya dawo bayan Nera yana faɗin, "Do something, Dr. Nera, kada ta ji wa kanta ciwo." Ba da taimakon da zan iya bata a wannan gabar, sai nema mata rahama ga Allah, domin shi gafurur rahimu ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ambata sanda ya gama mata koma kwance da ƙarfi ta sake ɗagowa tana ihu mara sauti saboda harshenta ya karye. Yi mata allura ko za ta koma bacci, dakta. Ya yi fita idan ba za ka iya taimako na ta karɓi kalmar shahada ba. Girgiza kai ye saboda bai taɓa ganin kalar tashin hankali irin wannan ba. Ya rungume Nira ta baya, jikinsa na rawa, yana mai faɗin, "Ba mutuwa za ta yi ba. Wannan aljanu ne ke wahalar da ita. Ki lura da kyau, ba ƙarfinta ba ne, na iskokai ne." Janye jiki Nira tai ta soma karatun Ƙur'ani, duk da ta san ba jinni ba ne, alamomin fitar rai ne wanda yake tabbata ga azzalumai. Aya biyu ta karanta cikin Suratul Jin, amma abin da take na tashi zaune ta koma kwance da ƙarfi sai ma ƙaruwa yayi maimakon ya ragu. Zuwa can ta duro ƙasa ta tsaya cak, sai kuma ta kife da ciki, goshinta ya bugu da ƙasa. Kankace me jini ya wanke mata fuska, amma bata sarara ba. A mugun gigita Nera ta ja hannun Sadauki suka fice daga ɗakin suka kullo ƙofar. A ofis ɗin Dr. Shahid ta yi masa masauki, ya dube ta hankali tashe ya ce, "Me yasa muka bar ta ita kaɗai? Allah baya son mu ga mutuwarta. Shin me zai sa dole sai mun gani?" Ta ɗan yi shiru, sannan ta ci gaba da cewa, "Allah ne kaɗai san irin mugun abin da mama ta aikata da Allah ya aiko mata da irin wannan mutuwa. Sannan alamu ya nuna ba ta tsaye da sallah, shi yasa take buga goshinta a ƙasa." Me ya abin yi, dakta? Jiran wa'adinta ya cika. Girgiza mata kai tare da ficewa da sauri, ta raba masa baya, lamarin da ya ja hankalin nurses suka biyo su. Sadauki ya dakatar da su, suka yi cirko-cirko a bakin ƙofar suna jiyo gurnanin Mamma mara daɗin saurare. Abin da suka gani ya fi na ɗazu muni, saboda tsirara ta koma, ta yage rigar majinyatar da aka saka mata. Ta cure guri ɗaya, jikinta na fitar da gumi. Wasu baƙaƙen ƙuraje duk sun feso mata ta ko'ina. Da sauri Sadauki ya kanta zai taɓa ta, Nera ta janyo shi baya tana faɗin, "Kirawo Abba Galadima, wataƙila aljanin ne ba mutuwa ba ne, kamar yadda na yi hasashe ɗazun." Jikinsa na rawa ya ciro waya, yana gama sanar da shi Mamma ta cafe wuyan Sadauki da hannayenta biyu, don ba su lura da miƙewarta ba, sai da ta shaƙe shi. Kukan kura Nira ta janyo ta baya ta zubar a ƙasa, tare da hamɓarinta da ƙafa, sai ta koma kwance tana juye-juye. Shi ma Sadauki zubewa ya yarab, babu numfashi don shaƙar da ta yi masa ba ta wasa ba ce. Ihu Nira ta ƙwala, daidai lokacin da Dr. Shahid, Abba Galadima tare da Kasim suka iso ƙofar. A tare suka kira sunanta, Amma bata amsa musu ba. Sai faɗa kan Sadauki da ta tana ci gaba da rusa kuka cikin ambatan na shiga uku. Mamma ta yi nasarar kashe min miji. Abu Galadima ne ya kai wa ƙofar duka ta buɗe. Abin da ya gani ya sa shi mai da ƙofar ya danne da ƙarfinsa ba tare da ya bari Kasim da Dr. Shahid sun samu shigowa ba. Jikinsa na rawa ya umarci Nira da ta suturta mamma jiki, amma bata san yana yi ba, sai da ya daka mata tsawa sannan ta kalle shi, ya nuna mata mamma da ɗan yatsa. Ta tafi wurinta a daidai lokacin da Lina ta ba Sadauki taimakon da ta yi masa, ya soma tari, Nira ta jiyo kansa, mamma ta damƙi hannunta. Tsoro ya kama ta, gashi ba ta son nuna gazawa. Sadauki da ya hango abin da ya faru cikin dishi-dishi ya daka tsalle ya fusge mamma, ta faɗi ƙasa tana ihu tare da ware ƙafafunta. Tsiraicinta a fili babu kyan gani. Abba Galadima ya hanzarin fitar da babbar riga sai ya ci kwaikwaye ta da ita yana ambatan sunan Allah. Jikinsa babu inda baya rawa, idanunsa ko sun kaɗa sun yi jawur. Taimake ni Sadauki, rufa min asiri kada wani ya sake gane min iyalina a wannan mugun halin. Abba Galadima ya furta muryarsa na rawa. Da sauri Sadauki ya saki hannun Nira ya koma wurin Abba. Ya damƙe hannayen mamma da ƙarfi da take kaiwa Abba duka da su. Ya rintse idanunsa ya mata riƙon kyau yadda ba za ta iya ƙwacewa ba. Wannan damar Nira ta samu ta yi mata allurar bacci, amma abin sai bai kama ta ba, domin sai ƙoƙarin kubcewa daga riƙon da Sadauki ya mata take. Sai wani gurnani take tana son yin magana amma ba a fahimta. Abba ya watsa mata ruwan addu'a da ya yi a kofi, sai ta fasa ihu tana fusgewa, ta soma wani irin surutai tana kaiwa ƙasa duka kamar ba hannu ne a jikinta ba. Ragowar ruwan ya guntsa ya fesa mata a fuska, ta fasa ƙara, sai ga muryarta ta fito ta soma zayyano duk abin da ta yi na mugun abu, duk tsawon shekarun da ta ɗauka tana aikata ita da Umma. Domin labarin da take bayarwa tun kafin a haifi Sadauki har zuwa samun cikinsa, inda suka so ganin bayan rayuwar Mami Fulani tare da bayyana sanadin samuwar hawan jininta. Haka dai ta riƙa tona kanta asiri har zuwa wannan lokacin, yanda ta ɗora da cewa aljani ɗan tsita ne zai toshe wa Sadauki ƙofofin shaƙar numfashi, ya koma da shi da babu duk ɗaya. Da haka Malam Sale ya sanar mata Sardauna zai mutu a musaki, sai ɗan Hud ya zamo sarkin Mungai, maƙiya ko sai dai su mutu. Ta kai ƙarshen magana da ƙarfi tana mai buga kanta a ƙasa. Jini ya wanke mata fuska. Nera ta zabura za ta yi kanta, Sadauki ya tare ta yana faɗin dakata, kar ki taɓa wannan shaiɗaniyar, bata da ciwonta. Wuce mu je in ya so ta mutu a wulaƙance. A'a ya Yarima, kai ne fa ka nuna min illa saka sharri da sharri. Kawai ka bar in taimaka mata, ladan nake hange, ba mugun halinta ba. Wallahi ba za ki duba mamu ba, kin ji ma na faɗa miki. Munira, bi shi kuje, dan Aliyu ya fi ki gaskiya. Kilishi ba ta cancanci karamcin ku ba. Ni ma dan ya zame min dole ne, amma da ba zan kalle ta ba. Amma ko a yanzu ku zama shaida ta. Na yanke igi, no Abba. Sadauki ya dakatar da shi da ƙarfi, yana rufe masa baki tare da girgiza kai. Idanunsa sun ciko da ruwa, lamarin da ya karya Abba zuciya. Ya janyo shi jikin shi ya rungume, suka riƙa sauke numfashi da sauri, mai nuni da suna cikin ɓacin rai. Lokacin ne Kasim ya samu nasarar shigowa, yayin da Dr. Shahid ya koma ofis ɗinsa, don da ya fuskanci da jinna ake artabu. Nurses ɗin da ke son shigowa ganin kwam, Nira ta kora su ta datse ƙofar. Ta dawo kan mama, wacce take ta juye-juye tana ambatan sunan malamin ta Sali, tana cewa ga ta gare shi, ya zo ya kauda mata da abin da suke bata tsoro, kada su kashe ta bata gawan mulkin Hud ba. Kuka Kasim ke yi kamar mace saboda bakin cikin abin kunya da mama ke yi. Kasa taɓa ta maye, duk da shine mafi kusanci da zai riƙe ta. Nera ce ta dage tana mata addu'o'i domin allurar baccin ta ki ɗaukar ta, har wadda ta yi mata a karo ta biyu. Shi ma Abba ya dage da mata tofi ko ta samu bacci, amma lamarin ya ci tara. Sai dab da asubahi sannan harshen ta ya karye, ta koma magana ba ta fita, kuma ba ta ganin komai da idanunta. Sai suka juya ambatan kalmar shahada a duka kunnuwanta, ko Allah zai sa ta kama. Sai dai bisa ga dukkan alamu, mama ba ta cikin masu samun rahamar Allah subhanahu wata'ala, domin ta kasa kama kalmar shahadar har ta cika cikin kururuwa, wanda ya tashi hankalin duk wanda yake cikin asibitin. Har da Umma, wacce ta gigice tana ambatan a maida ta cikin masarauta. Ba za ta iya zama mama na sake tada mata ciwo ba. Duk yadda Dr. Nira da Dr. Shahid suka so su lulluɓe lamarin, kada nurses su fahimci abin da ya faru, amma hakan bata samu ba. Domin tsaf suka gane irin mutuwar da matar Galadima Mungai ta yi. Suka soma kuskus, kankace me labari ya cika garin Mungai da duniya ta hanyar intanet. Wasu har da ƙara magi kamar a gabansu aka yi komai. Masu Allah wadai da lamarin sun fi masu nema mata rahama Allah yawa.
Sai dai mutuwar tata ta karaɗe cikin masarautar ne bayan an idar da sallah asuba. Zuhura ta suma ba iyaka, musamman da bata saka mamma a ida ba ta mutu. Hud ko hauka cewa ya riƙa tama a ƙasa yana faɗuwa, bai ko duba raunin da yake wa kansa ba. Bai dakata ba sai da Dr. Shahida ya masa allura, sannan aka samu sauƙin kururuwarsa. Kasim kan ɗakinsa ya shige ya murza mukulli, ya yi ta kuka yana mai jin dama bai fito daga cikin tsatson mamma ba. Haka Abdallah shi ma kukan ya ta yi, don da ya ga magana mutuwar tata a intanet, wanda shi ne kaɗai a masarauta ya so magani. Ko raka ta gidanta na gaskiya ba su sami yi ba saboda halin kuncin da suke ciki. Sadauki ya so zuwa ya taso ƙeyarsu, Abba Galadima ya hana shi, inda ya nuna masa hakan ne ya kamace ta, tunda ta naɗe tabarmarta a gaban manzon rahama. Nira kuwa zazzaɓi mai zafi ne ya rufe ta saboda firgishin ganin yadda mama ta cika, har sai da Dr. Shaidu ya mata allura bayan an dawo kai mamma, wacce jama'a masu yawa suka raka ta. Faruwa kan ya janyo jama'a suka so mu wanke ta, suna cewa alamun rahama ce ta samu gare ta. Nira ce a kudindina cikin bargon ɗakin momi saboda nan ya fi mata sauƙin mutane. Ba komai ke damunta ba sai irin mutuwar da mama tai, wadda yau kwanaki 3 kenan. Allah ka sa mu yi ƙarshe mai kyau. Ya Allah ka karɓi bakuncin baiwarka Mamma Karimatu ba don halinta ba. Amin. Sadauki da ya amsa daga bakin ƙofa ta kalle shi, ya ƙara so gaban gadon ya zauna, ya janye bargon da take rufe da shi, sai ta saurin riƙewa tana mararece fuska tare da faɗin kafa ta zan same ka a falo. Ya girgiza kai yana sake riƙo bargon da ƙarfi, sai ta fasa ihu, ya yi saurin miƙewa tsaye yana kallonta. Ita kuma ta turo baki gaba tana faɗin babu suturar kirki a jikina, amma ka dage sai ka ganni a haka. Ni kan ba na son hakan da kake mu. Kuma idan momi ta shigo ta gamma a haka ni za ta rufe da faɗa. Please ya Yarima ka fita, zan same ka a falo na ce. Sunkuyawa ya dab da fuskarta, ƙamshin wata melo sweet ya doki hancinta, ta limshe ido. Magana sai yasa ta buɗe ido da sauri. Yau ita ce rana ta ƙarshe da zaki sake ambatan min kalmar jikinki nake son gani. Dan Aliyu ba so kayan mazan nan ba ne masu ƙauna halittun jikin mace. Ina son ki ne da duka zuciyata. Idan kuma kika sake ambatar min kalmar nan, to wallahi kin ji na rantse sai na yi miki zir in ga abin da kike ɓoye min wanda ban san da su ba. Da fatan kin ji me nace. Tura fuskar ta yi a cikin bargon tana jin sanyi na sake takura ta sakamakon jin ƙarshen zancensa. Tashi ki je ki yi wanka ki saka wani abu a cikinki, tun ban ɗauke ki na kai ki na yi miki ba. Da hanzari ta fito da fuskarta ta zuba masa ido, hawa yana cikowa a idanta. Kina so in ɗauke kin kenan? Sai ta girgiza kai, hawayen da take riƙewa suka zubo. Mene miki na kuka? Dan Allah ya rima ka ya haƙuri. Wallahi kunyar tashi nake a gabanka. Murmushi yayi sannan ya juya baya yana faɗin to na daina kallon ki. Da sauri ta sauka ta faɗa toilet ta kulle da ƙarfi. Ya juyo yana shafa sajensa yana sakin murmushi. Don kunyar tana burge shi, shi yasa yake yawan saka ta. Jin tana shirin fitowa sai ya bar ɗakin da sauri, gudun janyo kansa ganin abin da zai dame shi. Ita ma ganin ya fice sai ta saki rai, tana doka murmushi. Domin neman maganarsa yana ƙara jefa ta cikin ƙaunarsa. Tana nuna masa ba ta so ne saboda kiyaye haƙƙin addini. Ta shirya a gaggauce ta fito ta same shi tare da su Laila. Maryam na fifita tea yayin da Laila ke yanka fruit. Zama ta ta amshi tea ɗin tana yi musu godiya. Kamar magani haka ta riƙa kurɓasa har sai da ta shanye. Ta ɗauki lemo ta soma sha a hankali don ta samu ɗanɗanon da ta rasa ya dawo. Sadauki ya gyaran murya tare da cewa Munira, kada abin da kika ji ko kuma kika gani a clinic ya sake canza Zuhura, don babu ruwanta a cikin wannan lamarin. Hasali ma bata san me ke faruwa ba. Ina roƙonku da ku tausaya maraicinta, ku zama mata inuwa da za ta zauna ta ji sanyin zuciya daga kuncin da take ciki na rashin mahaifiyarta. In wannan ne kada ka samu damuwa yaya. Wallahi na yi maka alƙawarin ba zan taɓa kallon Sista Zuhura da shi ba. Na san su ma Sista Maryam ba za su taɓa nuna mata wani canjin fuska ba. Yes, babu ruwan Sista Zuhura a laifin da mamma ta yi wa mami. Laila ta faɗi a hankali. Wallahi ko kaɗan ban ji tsanar ‘'yar uwa Zuhura ba, sai ma tausayi da take bani rashin samun uwa ta gari, wadda ta yi wa duniya zuwar zomo. Maryam ta faɗi tana fashewa da kuka, sai dai suka sa shi a gaba suna kuka. Kasa magana ye, sai kawai ya miƙe ya fice, ransa babu daɗi. A ƙasa ransa kuma yana gode wa Allah da samun ƙanne masu aiki da iliminsu. Su da kansa suka rarrashi juna suka yi shiru suna sauke ajiyar zuciya. Ina Sista Zuhuran take? Nira ta tambaya a hankali. Tana sashen Mami Fulani. Jikin ne? Eh, saboda ta kasa daina kuka tunda ta ga abin da yake yawo a midiya.
Wai matar Galadima Mungai ta yi mutuwar Allah wadai tare da ɗora hotonta sanda take zuba a cikin asibitin ku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dole na yi hira da 'yan jarida don kauda wannan zancen. Domin ba kowa za a ɓata suna ba sai masarautarmu. Ni ma na yi rubutu wanda na nuna ƙarya ne abin da ake ta yaɗawa, kuma bisa ga dukkan alamu ya soma tasiri. Don masu magana sun koma sharhi akan rubutun, suna jan hankali akan faɗar aibin mamaci. Da kyau Sista Laila, kin kare martaban masarautarmu. Domin zancen ɓatancin ba mamma kaɗai zai shafa ba, har da mu 'ya'yan cikinta zai shafa. Ni ma abin da nazarto kenan har na gaggawa yin rubutun. Allah ya ji kanta dai. Amin. Suka amsa tare da miƙewa suka fito. Hadimai na ta masa ta'aziyya suna amsa cike da mulki. Har suka isa babban zaure inda iyaye mata ke amsa gaisuwa. Suna shiga idanun Nira ya sauka akan Umma wacce ke sanye cikin babban hijabi, idanunta sun kaɗa jazir. Tashin hankali bayyana a cikinsu. Samun kanta tai da kallon cikin idanunta, mutuncin da take gani nata na samun naƙasu. Ga mamakinta sai ta ga Umman ta kau da fuska alamun jin kunya haɗa idanu da ita. Allah mai iko akan komai. Yau Umma ce ke jin nauyin haɗa idanu da ni. Ta faɗi a cikin ranta tana bin bayan 'yan uwan nata suka riƙa gaisawa da iyayensu suna yi musu ta'aziyya. A ƙarshe suka samu wuri inda ya dace da zamansu suka zauna, haka ci gaba da amsa gaisuwa da su. Daurewa kawai Nera take yi, amma zazzaɓin ya kasa sakinta, dan sai rawar sanyi take tana ɓoye bayyanarsa. Jakadiya ce da ke zaune a bakin ƙofa tana nazarin takun kowa da ke wurin a matsayinta na mai kula da kowa na masarautar. Ta fahimci Nira na rawar sanyi. Ta nemi iso zuwa inda Niran take a wurin Mami Fulani, ta yi mata izini. Ta isa ta rusuna tana cewa gimbiya Munira taho mu je ki sha magani, domin na san ki yadda kike wasa da lafiyar ki na kin shan magani a lokacin ciwo. Amma jakadiya ni lafiya ta kalau, kawai ɗan zazzaɓi ne, kuma zan yi normal da na sha vitamin D a hantsi. To zo mu je ki sha hantsin kada Yarima Sadauki ya ga laifina na rashin kula da iyalinsa. Dan tura baki ta yi gaba, Mama jakadiya ta kamo ta suka fito, mami na bata umarnin ta sha magani. Kin ji Fulani na maganar shan magani ko likita? Ni ba zan sha komai ba, ai na yi allura jiya da daddare. To mu isa can wurin ga rana can sai ki zauna. Ba musu ta rufa mama jakadiya baya suka zauna tare da ita a hantsi, rana na sauka a jikin Nira. Ta lamshe ido saboda daɗin da take ji na raguwar tashin tsikar jiki da zazzaɓin ya haifar mata. Jakadiya na yi mata hira cike da hikima domin Allah ba ta hikimar sarrafa harshe cike da ilimi. Daga nesa Sadauki ke hango su, fuskarsa cike da murmushi, har ya yi nufin isowa inda suke sai ya ji nauyin mama jakadiya, ya koma da baya ba tare da sun gan shi ba. Allah ya ja da ran Yarima Aliyu Sadauki. Jiyowa ya sauke dubansa akan Salis, sannan ya tsare gira yana cewa kai ni ba illo ɗinka ba ne da kake min irin wannan kiran mafarauta? Duba nake babban yaya, Yarima kuma sarkin birnin Mungai da yadda Allah. Dan murmushi ya yi tare da miƙa Salis ɗin hannu ya noƙe, ya kokai masa naushi, sai ya tare suka yi dariya tare, sannan suka riƙe hannun juna suka jira zuwa bargar dawaki. Salis na jero masa kalaman godiya wanda ya saba jinsa a bakinsa duk sanda suka haɗu. Malam idan baka yi min shiru da godiyan nan ba sai na zubar maka da haƙwara. Tuba nake sarkinmu mai jiran gado. Duba min doki mai ji da ƙarfi, ina son na fita da shi ne. Zan yi rakiya. Ba ruwana da Abba Ciroma. Salon ya rufe yanda faɗan na fita da kai yawo, alhalin kana da aiki? To kai zamanka don ban shirya gamuwa da ɓacin rai ba. Allah sarki abbanmu, shi dai haka Allah ya yi shi da yawan faɗa. Ai kana ƙoƙarin zama da shi. Na kuma saba da faɗansa, wanda idan aka yi nazari tsaf za a gano akan gaskiya yake yi. Domin ba dan da irinsa a cikin masarautar nan ba, da rashin fahimta ya shigo ciki, tunda mai martaba bai da zafi, wanda hakan zai ba munafukai damar cin karensu ba babbaka. Haka ne, shi yasa nake gode wa Allah da ya yi ni mara ɗaukar raini. Kuma insha Allahu ko ban sami irin Abba Galadima a cikin tafiyata ba, zan jajirce in ga ba a samu baraka a cikin mulki na ba. Allah ya amince hakan. Amin. Yau Yarima, na ce me yasa ba za a ɗauki Hud da Yarima Sardauna zuwa wurin mai magani ba? Abba Galadima na bakin ƙoƙarinsa Salis. Kaga matsalar Sardauna ana samun ci gaba, dan yanzu ya soma magana. Kuma a sashen da bai motsa su, ya soma. Hud ne dai jiya yau, amma ban ƙi ta taka ba, zan yi mai magana don in ji me zai ce. Ok, Allah ya ba su lafiya. Amin ya rabi. Yangarman doki Salis ya saba masa kalar fari da ratsin baki a gadon bayansa.
Ya ba mai kula da su umarnin bashi horon gudu tare da kula da lafiyarsa. Suka fito suna ci gaba da tattauna lamarin kasuwanci. Har bakin ɓangaren shi Salis ya rako shi, sannan ya juya ya shiga falonsa, inda ya sami Imam zaune akan kujera yana hutawa. Shi ma zama yana dafe goshinsa, hasko shawarar da zuciyar shi ta bashi, wanda yake nazarin ya sanar da Imam ne ko kuma ya kulle bakinsa. Aminta da shawara mafi rinjaye, wato kada ya sanar da amininsa ƙudurinsa. An ci gaba da zaman makoki cike da jimamin rasuwar, inda birnin Mungai yake ta amsar bakuncin sarakuna da attajirai har ma da talakawa. A cikin wannan tsuki ne Sadauki ya ta sakiyar Munir suka je garin kwara-kwara neman Layub. Sai suka samu labarin jama'ar garin sun kashe shi a tsakiyar garin bayan ya gama tona kansa asirin duk saɓon Allah da ya aikata. Shi ne suka ga barinsa ya rayu guba ne a cikin al'umma, kawai suka ƙaddamar masa. Kafin jami'an tsaro su zo har sun gudu. Haka Munir ya riƙa kuka na Allah wadai da samuwar Layub a rayuwarsa. Sai a lokacin ne daina jin haushin Nira tare da zubar da kullun da ya yi mata. A hanya Sadauki ya riƙa masa nasiha da ya daina hulɗa da abokan banza tare da gujewa ta'ammali da kayan maye, kada ya zama irin Hud. Inda ya masa alƙawarin ya daina duk abin da zai zubar da ƙimar masarauta tare da ba lafiyar jikinsa kariya. Ko da suka da Sadauki bai samu zama da Nira ba, sai saƙon abin da ya samu Layub ya tura mata, sai kuma jikinta da ya sanyi, tsoron Allah ya sake nashe ruhinta. Ta riƙa hango lamuran duniya kamar juyin masa. In yau kai ne, wata rana ba kai ba ne. Jannatan abin da ka fi ƙarfinsa, wata rana shi zai fi ƙarfinka. Bayan addu'a bakwai, Abba Galadima bai bari jama'a sun watse ba, ya miƙe ya sanar da su bikin su Nira sati mai zuwa. Lamarin da ya sa jama'a suka fara gulma, wai bai damu da mutuwar matarsa ba. A gefe su mai martaba ko kiran taron gaggawa suka yi tsakaninsu da iyaye mata domin jin ra'ayin kowa. Zamawar masarautar na tafiya ne bisa tsarin adalci ga kowa. Zama a falon mai martaba aka yi sa, inda iyaye maza suka ba da goyon bayan a yi bikin a wannan lokacin, yayin da iyaye mata suka ce a'a. Haka dai aka yi ta muhawara, kowane sashi na kawo dalilinsa. A ƙarshe mai martaba ya gyaran murya, ya ce su Fulani ku yi haƙuri, a yi bikin kawai, tunda dama a haka muka tsaida, ɗagawan bai da wata fa'ida, tunda ko an yi hakan wanda ya mutu ba zai dawo ba. Mu ci gaba dai da yi musu addu'a kawai shi ya fi. Ganin har lokacin ba su gamsu ba, sai ya buɗe musu babin wa'azi, inda jikinsa ya sanyi, suka sanya a lamarin albarka. Kowa ya fice a falon, ya rage daga mai martaba sai Abba Galadima. Ya dai ɗan uwa, ko kana da magana ne? Ina da shi yaya. To ina jin ka. Ina son cike gurbin Kilishi da gaggawa, don ina son auren 'yar wurin dogari, wato Hannatu. Idan har kana ganin hakan ba matsala ba ne, kuma inda hali a yi auren tare da nasa Sadauki, in ya so tarewarta sai bayan sati 2, tunda hakan na daga al'adar zawarawa. Masha Allah, hakika ka yi tunani mai kyau. Dama idan wata ta tafi, to abu mafi kyau shine a hanzarta cike gurbinta. Zan yi magana da dogari, domin Hannatu ya ce ta gari, mutuwa ce ta yi mata yankan ƙauna, sannan ina da yaƙinin ba za ta bijire ba, tunda aure shine cikar kamala. Na gode ɗan uwa da fahimta. Ba komai, an jima sai in sanar da su waziri. Duk yadda kai yaya, madalla, Allah ya ƙara ma haƙuri. Amin, ya ƙara mana baki ɗaya. Jinjina kai mai martaba ya fuskarsa cike da murmushi, sannan ya ce ba za a yi bikinka da na 'ya'yanka ba Malam Galadima. Sai dai ka yi haƙuri bayan sati 2 sai a yi tare da tariyar baki ɗaya. Sun kuya da kai kawai yayi. Mai martaba ya murmushi mai sauti, ya ƙara da faɗin ɗan uwa ya jima da burin ƙara aure, kuma da Hannatu ya so, tun ma kafin ta yi auren fari. Haka ne? Saurin tashi tsaye yana faɗin ɗan uwana na daban ne, domin ya can ko karatun ruhin ɗan uwansa Galadima. Sosai mai martaba yake murmushi cikin motsa kai. Sai Abba Galadima ya fice, ba jima kuma ya dawo ya zauna fuskarsa na nuna damuwa. Faɗa abin da yake damun ka Galadima, ni mai share maka hawaye ne, domin ba ni da wanda suka fi min kukaf duniyan nan. Ka yi haƙuri da abin da Kilishi ta yi wa Fulani. Wallahi ban taɓa sanin rashin imaninta ya kai wannan matakin ba. Ba komai, ya wuce, tunda wadda aka ɓata mata ce ta yafe, sai fatan Allah ya yafe mu baki ɗaya. Amin. Allah ya ƙara girma tare da raya zuri'a. Amin. Sai game da matsalar Hud da Sardauna. Za mu je wani wuri ni da Sadauki tare da Salis. Ina ji a jikina komai zai zama tarihi insha Allah. Shikenan Galadima, ko me kaga ya kamata a yi, fatan mu su samu lafiya. Idan kuma waje za a fita da su ma, sai Sadauki ya shirya muku tafiyar har da Salis ɗin. A'a yaya, lalurarsu ba ta asibiti ba ce.
Domin da mugayen jinna aka haɗa su. Lamarin ne ya sha kaina, saboda na bincika. Sai dai in na matsa zan iya gamuwa da abu mara daɗi. Shi yasa na ji shawarar da su Sadauki suka bayar, na ba su goyon baya, kuma ina hasashen dacewa. To alhamdulillah, Allah kai ku lafiya kuma ya dawo da ku lafiya, alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbi. Daga haka ya fice cike da jimamin yadda ƙarshen Mamma ya kasance, tare da fatan samun nasara a inda za su kai su magani. Ai kuwa dai, ƙarshen Mamma abin ajimanta mata ne. Wannan irin abu. To ya ishi mai hankali dai izina, don dukkanin sharrin da mutum zai ta ƙullawa, ƙarshen ƙarshe dai wata rana dole zai mutu ya bar duniya, kuma dole ya rungumi abin da ya aikata ya tafi da shi, ya je can ya amsa sakamako. To, duk da makircin dai da ƙulle-ƙullen, bai hana Allah ya zartar da abin da zai zartar ba, gashi nan ta mutu kuma an ci gaba da abin da ake yi. To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.